Don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran, aya kuwa wajen ta 159, inda ta fara da cewa fabi ma rahmatin min Allah, saboda wani jin ƙai daga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi muku al'umman Annabi Muhammad, linta lahum, ka zama mai sauƙin kai. Mu'amala da kai mu'amala ce kowa na jin daɗinta. Walau kunta fassan ghalizal qalb, inda ka kasance mai gautsi, ghalizal qalbi, mai kaushin rai, mai kaushin zuciya, hawa tuni lan faddu min hawli, da sun watse. Rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga al'umma da ka kasance mai sauƙin kai. Saboda haka nan yanzu ka daɗa riƙon wannan abun, wannan abun yana da kyau, sauƙin kai. Haka duk mabiyinka ya zamo mai sauƙin kai, musamman ma mai isar da saƙonka. Ka ɗora a kan wancan, fa'afu anhu, ka yi masu afuwa, ka yafe masu, wastaghfir lahum, ka nema masu gafara, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu a al'amura masu mahimmanci, masu abin na inda shawarar ta taso. Ba wai shawara irin na jahilai ba, komai a yi shawara da abin da ya dace da abin da bai dace ba, da wanda ya dace a sani da wanda bai dace a sani ba, kawai kowa dai a ce da yawunsa aka yi, shi ne kawai burin. Mu ba a yi da yawunmu ba, tun da yake haka ne ba mu yarda ba. Wannan magana banza. Aiki ake so a yi, ka ko aiki ake so a yi, to dole za a nemi yadda za a yi aikin ɗin. Ana neman shawarar aiki za a yi, kaga kuwa in za ka ba da shawara to kila ka kawo rabin aikin abin da za a yi, amma za ka ba da shawara ba ka da komai amfani ka. A faɗa za to dole in za a ba da shawara wa in ma kuɗi wa in ma karan kanka. Amma ba za ka zauna ka ba da shawara ba ka nemi wuri ka zauna. Kai ma ka jira kana kallo, a'a, ba da shawara amma fa za ka yi kaso daga ciki. Sai a samu sauƙin ‘yan iya yi, ‘yan iya yi. Ni ina da shawara ce kawo. Yana ba da shi to kawo rabin abin da ka faɗi. Mu za mu ƙarasa sauran. Fa idza azamta, in an nemi shawara, kai ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka, ga shawara ka haɗa, ka je ka dawo, ka nemi Allah zaɓi ma tukuna. To fa idza azamta, in ka yanke abin da za a yi, fa tawakkal ala Allah. Kawai dogara da Allah, shiga kawai, sa'a na ciki, alheri na ciki, tunda an bi yadda Allah ya ce a yi. Inna Allah yuhibbul mutawakkili, Allah na son masu dogaro gare shi. Kaga dogaro ga Allah an yi ittikhadul asbabi. Abu biyu za a tara, zuciya ta kama Allah, gaɓaɓuwa, hannu da ƙafa da duk abin da ya kamata a tanada a wannan lamarin an tanade shi. To tanadin nan ba shi zai aikin ba, dukiyar ba ita za ta aikin ba, makamai ba su za su yi aikin ba, mutane ba su za su yi abin nan ɗin ba, nan Allah ne zai yi aiki. Shi zai sarrafa wa'annan mutane, shi zai sarrafa wannan kayan aiki ya yi amfani. Zuciya nan ake dogaro da Allah, asbabu shi kuma gaɓaɓuwa, aikin gaɓaɓuwa ne. In ka ce za ka dogara da Allah amma kana zaune shiru, wannan ai wauta ne ba. Ka dubi duk bayan Allah da suka dogara da Allah, Ba mu son mu tafi da nisa, mu tsaya akan ma abin da ke rubuce kawai. Dubi annabi da ya dogara da Allah zai yi hijira, me ya tanada? Har abinci sai da ya tanada na tafiya. Ya dogara da Allah, yana tare da Allah a koyaushe, taimakonsa da waye yana tare, amma har abinci sai da aka tanada. Ruwan sha sai da aka tanadi dan daidai gwargwado. To da shi ne tawakkali. Ba za ka zauna masallaci ka ce a Allah rabon kwaɗo zai bai hawa sama, ce ya sha hawa. Dole nemi asababu, in ya hau saman ya nemi abin da zai rakito kayansa a can. In yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku, wato kar ku kalli tanadin da kuka yi, kar ku duba jama'anku, kar ku duba abin da kuke tare da shi, waye kuke tare da shi, duk kar ku kalli wa'annan. In dai kun gama tanadin abin da kuka tanada, to in Allah ya sa muku agaji, fala galiba lakum. Ko gasa za ku yi, ko sa gasa. In dai kuka yi tanadi, kuka yi tanadi, ainihin kuka kama Allah a zuci, ai kuwa fala galiba lakum. Wa in yakhdhulkum, in Allah ya cire hannunsa, ya cire tallabinsa daga gare ku, faman dhallazi yansurukum, waye zai taimake ku min ba'dihi? Istifhamul inkari kenan, ai babu mai taimakon. Jama'an nan ba ta komai, kuɗin ku za su tafi a banza, haba a mantura. Wanda kuka tattaro su iyayen gidan nan duk za su tashi a wuri. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wal mu'minuna, wato mu'minai, mummunai maza da mata, alallahi kan Allah ne kaɗai suke dogaro. Wannan su ne ayoyi guda biyu. Sai ga abin da ke ciki, zai iya wa ciki akwai su kalmomi na bukatan ma'anansu. Farko dai akwai linta lahu, yani kunta rafiqan bihim, mai tausayin su, rifqu, tu'amiluhum birrifqi, kana mu'amala da su da tafsasawa, wal lutfi, fazzan khashinan kenan, mai kaushi. Akwai mutumin da zai maka magana amma kalmomin babu daɗi, malam, kaman aska suke, yayyanka jikin mutum suke, ko yayyanka mutuncin ka suke kalmomin. Fil mu'amalatika khashi da mu'amalolinka, sharisan, kana da munanan halaye. Kai yaran fa sun yi yawa a nan, daga yanzu ya isa haka. Nan wurin kuma ba kowa yi. Yi nan haka wajen su Muhammadu su yau. To kai ka tara su aure guda ɗaya shi da ɗor da cirowa. Inna lillahi, a gaban wannan ya langwabe. To yanzu wannan wa aka ba? Maza maza ka gama. Ko idan aka ajiye yara bai kamata ku bar su ba. In an yi haka, idan yaro ya yi bacci a tare da kai, ka ci amana. Ko ya yi yawa? Bai yawa ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. ‘Ya'yan nan ba nawa ne kaɗai ba, namu ne gaba ɗaya. Za a tambaye ni, ni za a fara tambaya, ni kuma zan raki toka. Yana bacci a kusa da kai ka wasu nan haka fa duk babu. A dudduba yau ka a ci amana. Tunda ‘ya'yan nan in ba su yi bacci ba suna ganewa ɗan gurgudu. Ko ba komai sun koyi zama da manya. A na kusa da kai, a ajiye maka ne kusa da kai. Na'am, to ni kuma zan tafi. Me sharisan?
Wato mai munanan halaye. Khabithul khuluqi. Ainihin fi akhlaqika wa hashahu, Allah ya kiyaye manzon Allah. Ya zama haka. Allah ya tsare shi. Akwai naharuku. Wa min sifatihi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin siffofin Annabi Muhammadu fi Taurati, da littafin Annabi Musa, za ka sami kama fi riwayatul Bukhari annahu sallallahu alaihi wa sallama laysa bi fadhi. Me fadhi? Kalmar farko kenan a can. Walau kunta fadhan khashinan kenan, mai kaushi a magana, maganganunsa babu daɗi. Wala galiz ko bi wala galizin, mai gautsi. Wala sakhabin fil aswaqi, baka hayaniya a kasuwa. To balle a gida, shi ko a kasuwa bai daga murya. Inda dai sai kayan magana da ƙarfi za a ji wannan ya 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 ya, wannan ya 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 ya, wannan ya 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 ya, amma shi ba za ka ji muryan shi ba. Sai zo kusan ga ka gashi. Fil aswaqi. Wannan ku lura fa, maza kenan da aka ce kasu daga murya. Ba sa daga siffofin Annabi bai daga murya. To yaya mata? Alaysa min babi aula? Mata ifi cancanta a ga sunan iya kallon ku amma ba ka jin sautinsu. Gaskiya ne, karatu suka zo yi. Saboda haka na akwai discipline, akwai ɗa'a, akwai tarbiyya tare da su. Suna ba sa magana sai ta kama dole. To kuma in sun tashi magana ba su ɗaga murya. Kada ki zo masallaci kina ɗaga murya ki ɓata aiki. Ya zama maimakon samun lada, zunubin da kika samu ya fi ladan da kika samu yawa. Tunda namiji an ce baya ɗaga murya, sannan ka dubi fa ma shugaban halitta ɗaya gaba ɗaya. Wanda lalle shugaba ne ake so, hatta an za a zaɓi shugaba ana zaɓen shugaba mai murya. Muryar hatta tana da siffa irin muryar da ake so shugaba ya zama yana da ita, amma ba kawai na ke amfani da ita ba sai dama ta kama. Makami na aje ba a amfani da shi sai in bukatarsa ya taso. Idan buƙatar makami ya kawo sai ka yi mamaki. A wannan amon waye ce sautin wane ne? Bukatar ce ta kama.
Wani lokaci ne aka suna ɗauka ne muna da juma'a.
Eh, daidai misali ya kamata, saboda kada sashe su dinga bayyana wa sashe, aula da a yi shi daidai misali mutum. Oh, mata ne? A babu. Babu lokaci. Yayin maganan gyaran mu, ai muna da gyararraki da yawa, kuma sai a hankali. Abin da ke cewa shin mata akwai lokacin da aka saka musu ɗaga murya? Sai na tuno ni ma abun na damuna. Za ka ga misalin a ce maka sukan ɗauka kaman a makaranta. Suna faɗa ana ansawa. Suna faɗa ana ansawa. To, mu ma nan kila wanda izo baƙo zai ce, to yau ai ba mu amsa ba. Ko kafin su haka kasan ana yi. Da an yi, in an karanta ana amsawa. Ina ga ba sakamakon karatun abin da muka yi ba cikin muktasar. Eh, tashilu ne. Sakamakon haka ce kai. Kun ga zan dai karanta muku. Inda tambayoyi a tajawidi ku yi min. Allah ma rufa min asiri ba mai tambaya ta. Amma inda tajawidi, inda makarijul huruf, wani abu da ke damu ka kana iya tambaya ta. Kana iya ka ga irin wani wawu ko irin wani ba'u ko irin wani menene ce wannan ba'u din ko meye ma'anan shi. Na ga wani wawu wawu meye ma'anan shi, kaga sai ji daɗi maka bayani.
To ga na karanta sai shiru, gaskiyar magana tunani na bai zo ba, amma fa abun na damuna. Za ka ji mata suna kwala karatun, su ma matan suna kwalawa. Idan aka ce na sake su 12 ta yi. Zuwa illa masha Allah, sai dai ku yi ƙoƙari wannan ku gyara da kawunan ku, kuma sannan idan kuma ma dai ba aka samu sakaci to za ku ga sako. To ba la'asar ba na nan, ban san yadda ake. To shi kenan, shi ma dai duka daga yau ya kamata ku ji. Kun ga mu ma nan dalilin da ya sa muka bar abun nan kenan, muka bar sauti. Sautin mata bai halatta ba. Tun da kaga ai ko da misalin kaga son yanzu mutane sun yi ci gaban mai haƙa rijiya. Mata har masu tafsiri ake da su. Ta bakin wani ɗan duniya na ce a ja baki a fasa ba tare da tsoro ba, ya da mata. Kuma za a ba su lasufika, za su shiga masallacin juma'a su zauna kan kujera, wannan ta ja wannan ta sharhi. To dai ko na duniya ne shugaban tafsiri ko na Najeriya ne, lastu a ɗari. Wannan wani abu ne bai shafe ni ba. To saboda kana insha Allah nasiha ne ka ta bakin wannan, ta bakin tsakanina da malam Sabiu. Da ya so asibiti ina magana, to fa nace kai ga bai asibitin can me kake so, kana son ka ce masa kaza, kai ba yanzu ka zo kake karatun ba, wannan ba sannan ya shiru, to kai ma ishe ka ga. In Allah da kila za mu saka daga cikin waɗanda in aka sa dokoki waɗanda za su yi supervising ɗin dokoki. Insha Allah. Ko kuma mata kar ku bari a sa dokoki, kar ku bari har su zo su same ku. Mukan sa doka, muka take ta. Misalin kalli dokan yara. Bai yanzu ma a nan ana zuwa da ko ɗazu na ji wani yaro na magana a nan, ban sani ba ko daga can hayi yake ko daga nan tsallake yake, da jinsa dai bai mallake kansa ba, tunda muna ta nafila shi na yi wa shi. Mun yi maganan duk yaron da bai mallaki hankalinsa ba to zai daina zuwa masallacin, mai shi ya daina zuwa da shi ko shi ya daina zuwa. Idan mace ne ba inda za ta ajiye shi, to sai ita ta daina zuwa, sai ya mallaki hankalinsa. Kin ji ɗaya can ko? Ai wannan irin wannan abun ne, yaron da ba za a ce ya yi shiru ba, to mai shi ta tashi ta fita. Malam Hamisu. Ana botun da nan karatu aka zo yi. Wanda ke da yarinya irin tana ganiyan maganan ta ɗin nan bai kamata a zo da ita ba. Ko kuma wacce take da ita sai ta yi haƙuri har sai ran da ta yi wayo. To haka, amma wancan ɗin insha Allah za a yi magana. Ni wanda ma na sani na bayan mun tashi 12 in ta yi. Babu shakka ko wannan dalilin da yasa in da na karanta sai kun karanta. In na karanta sai kun karanta. Mun ɗauki shekaru a haka. Tun shekarar muke yi. Zuwa nan ma mafi yawan dai zaman mu nan muna yi, to amma ɗan shekara 2 ne ko 3 muka daina yi. Wala sakhabi fil aswaqi. Yaro ba za a zo da shi masallaci ba sai dai haka in aka ga zugar yara za su shiga masallaci a tsayar da su. Ina aula ya umur babu hukuma. Ɗan wanda za a ce masa zauna, kaga gaban biyun nan za a ce musu zauna su zauna. Wayannan ma za a ce musu su zauna su zauna, sai dai masifan bacci. To wannan la'alla kila akwai wani usulubi da ɗaya zai yi bacci sai mu fita da shi mu ce to ina ne gidan ku, to maza gida. Shi kaɗai ka ana yi da mutane. Kila ya zama ladabi. La sakhafin fil aswaqi, ba ka ɗaga murya a kasuwa balle a gida. Wal galizul qalbi, shi ko galizul qalbi Man qallat shafaqatuhu, wanda tausayinsa ya kaɗan. Wa azzat rahmatuhu, rahamar sama ta zama ƙanƙarwa. Kama qala sha'ir: yubka alaina wala nabki ala ahadin lanahnu aglazu akbadan min al-ibli. Hasso suna kirari ana kuka a kanmu, sai dai kaga an ji wa ciwo a kanmu kai mana kuka, ko kaga mun yi asara kai kuka, sai dai kai kuka. Wala nabki ala ahadi, ba ma kuka kan wani mahaluki da muka halaka shi, ko da ya shiga wani matsatsi, ko da ya shiga menene, ba ruwanmu da shi. Rayuwar dabbobi mu ne kaɗai, in dai ba ɗansa ya ƙara ba to kowa ba ruwan shi. Ai muna da su a haka. ‘Ya'yansa to zai kula da su, amma ‘ya'yan wani o'o'o. Lanahanu aglazu akbada, mu muka fi kauri da ƙarfin hanta daga ibilu. Ibilu na ke cewa raƙumi, hantar raƙumi na da ƙarfi. Ko ina ga ko an dafa ko an soya ko an gasa, haka za a dinga cin ta gare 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 kamar wani kwakwa. Sai dai kwakwa na da ruwa, ita ko ba ta da ruwa, sai ta ƙauna ta taunu da kyar ɗan wani abu zai kullo, haka dai za ka gaji ka haɗiye ta gari gari. Yake to mu hantan mu ta fi ta raƙumi ƙarfi, da haka ba mu san tausayi ba, sai dai ai kuka a kanmu, amma mu ba ma kuka a kanmu ne. Yace to annabi ba haka yake ba. Kaga musulmi ma bai kamata ya zama haka ba. Ya waje mutumi musulmi zama mai sauƙin kai, yana da ilimi ya karyo, yana da kuɗi ya karyo, yana da muƙami ya karyo, ya zauna cikin mutane kamar ba kowa ba. Kowa na jin daɗin hulɗa da shi, kowa na jin daɗin hulɗa da shi. Amma kada mutum ya zama mai gautsi kamar hantar raƙumi. Wancan kenan ko. Sai ci gaba, lan faddu ay tafarraqu, da sun watse. Za ga ai kusan ai duk halin annabawa haka ne, amma na annabi Muhammad ya fi. A aka ce wai cikin masu bin sa sukan bashi saboda ban haushinsa ko ban haushin addini, ce ina duk wanda ya hulɗa da shi zai ci gaba da hulɗa da shi. Allahumma illa in wani abu ya zo nema bai samu ba, to zai faɗa da shi. Idan ka ga wani ya bar wuri kaza, sai ka duba me ya faru, me aka yi masa. In ka bibiya ka bibiya ka ga babu wata magana ta kirki, in an jana ce zalunci aka yi masa, zalunci aka yi masa, wani zalunci aka yi masa, ba wani abu da yau zalunci kuma a nan ina da iyaka. Dukkan abin da ake ma ba zalunci ne ba, to ka gane ai. Ka gane ai. Ko a'a, mutum ne ya zo yana so a yi masa, yana son ya yi amfani da jama'a ko ya yi amfani da majalisar, ya gaba rana. Kullum abun ƙara ƙauri yake yi, ƙara ƙarfi yake, sai ya haɗa ya nashi nashi, ya ɗebi inda zai iya yi wa ya gangara da su. To na kaga ai ba damuwa gare shi. Amma zallan ga abin da aka yi masa ya daina zuwa, to an bibiya shi ne ma ya yi. Ya yi bashi ake bin sa. Inda za a zauna wanda ya tafi a zauna a yi zube ban ƙwarya, an maka kaza, to amma kai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. An sallame ka a aiki, an ce ya ishe ka haka, an karɓe aikin da ke hannunka, to ka ce an ma laifi, an karɓe aikin da ke hannunka, sai ce to kai kuma abin da ka yi. Kai kuma ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ƙi kaza, ka aikata kaza, ka watsar da kaza, an yi asara kaza, an yi menene kaza, ya kake so a yi ma? Akwai abin da ko biya aka ce kai bai biyuwa, tunda akwai asaran da aka yi, in aka yi ba ta biyuwa, ba ta biyuwa. Kaga misali aka ce maka ba ka shiga aji, to shikenan sai ka ce to ga kuɗin tam ɗin, ma'ana me yake da suna wannan hissan da baka shiga ba. Duk in an auna hissoshinka kaza kaza ne, ga kuɗin. To da ka ba da kuɗin, shin wannan kuɗin da ka ba zai ba wa sauran ɗalibai wannan abu? Ai ka gama cutar jama'a.
Iyakacin cin amana ta kai cin amana, lokacin shigan ka ajiye baka shiga ba. Korarka bai biyan wannan. Ka kawo kuɗin bai biyan wannan. Ka yi fashi a aiki, iya cin amana ta ƙare a fashi a yin aiki, mutum na suka yi asara. Za ka shiga kila aƙalla za ka shiga hissa shidda ko a rage kana da hoto, za ka shiga hissa biyar. A hissa biyar ɗin nan kowanne aji yana da mutum 100. Kaga mutum ɗari nawa? 600 suka yi asara. To ina za a samu inda za ka je wanda zai je musu karatu a tadda a cimma wannan karatun ɗin? Babu, sai dai in ka je lahira ka gano kuranka. Tunda a lahira in aka tashi hisabi, Allah na da kayan binciken da yake nuna ƙwayar zarra. Kila maganan ba ku ba ta muhimmanci ba. Idan laifinka ko da daidai da ƙwayar zarra za a taro maka shi. Yanzu a kawo maka cin amanan mutane 500 ko a wata ko a menene, za ka yi fashi kaza, fashi kaza, wannan kuma wanne kuɗin ne zai biya wannan? Don ka bar kuɗin albashinka na wata ba zai biya wannan ba. Ka ce to bana na yafe albashina na wannan watan, a je a yi wani abun da shi bai biyan wannan kuɗin. Tunda alkawali kai ka ci amana. Idan ka san ba za ka dinga zuwa makaranta ba, ba za ka iya ba, to ka ajiye musu aiki, karantarwa ba aikin ka ba ne ba. Ka je ka buɗe shago a kasuwa, in ka zo ka buɗe kayanka, in baka zo ba ka kulle abunka. Ba mai ce ma kaza, amma kai ma in kana kullewa kullum, ka kulle ka ga dama kai da wuya ka yi albarka a kasuwa. Ba ka da istiqama ko kasuwa ba za ka yi albarka ba. Sai dai ka yi albarka a cuwa-cuwa. Nan da nan a shigo a haɗa kaza, a haɗa kaza, a cuci wani a buɗe, a je a samu wani a ana da kaza kaza nake so, gashi kamfani kaza kaza, a zabge kaza, a yi menene, ka rubuta kaza, a'a ka ba mutum ya je ka yi irin wannan kasuwanci na cuwa-cuwa. To kuma ka san a rayuwarka haram kake ci, iyalanka haram. Wanda ije wani wa wanda ije shige ka kace da shi haram, kai sadaka da haram. To ya za a yi ka ci haram, ka sha haram, ko ka sani ko baka sani ba, kai albarka? Ba yadda za a yi kai albarka. Zamani zai zo aka ce wanda halar za ta yi wuya, za ta yi wuya. Ko da baka je ka ɗebo ta ba, ƙurar sai ta shiga maka hanci. To hanci ai ma'anawi ne. To saboda haka nan wannan dai muna magana a yanin menene lam faddu tafarraqu wa zahabu tarikinaka wa sha'anaka. To ka ko annabi kullu jama'a sa karuwa suke na kirkin, na banza kuma warewa suke. Ba wani ya zo Madina ba, ya zo ya zauna, ya yi hamma, ya yi hamma, ya yi abin nan kai, ya ga bai ga ta zama, ya tashi fita ya tafi. Annabi ce Madina zuga zugi. Madina ba wuta ce tana ƙone mummunan abu, kyakkyawan abu ta gyara shi. Mai neman tarbiyya in ya zo zai samu, amma wanda bai neman tarbiyya ya riga malamai ya zama zai fice, zai fice. Kama ko da misalin a ce maka yau mutum ne ya zo karatun nan, ya zo karatu, to za ka iske an kai ƙarfe 10, 11 na ce a ƙarasa da Allah. Wanda ya zo kallo kuwa, haba malam, tara zai fara duba agogo, yaushe ake sallah ne wannan masallaci? To ba rana sai an gama karatu. In kana zama ka zauna, za ka tafi ka wuce. Wani ma ka zauna kana waige waige kana bata kanka lokaci, ta shi kawai ka fita ka taɓa abuka. In tsautsayin mai waige waige kilon da ce maka kai waige waige mai kake. Tunda akwai masu amana kusa da kai. Yan amata malam wai wanne waige waige kake, in za ka zauna ka zauna, za ka fita ka fita. Haka za ku yi masa. Na gefe gefe kowace kwana kaga mutum ya fai waige waige. A ran nan muna karatu wallahi ba ga wani yaro da ya zauna ba.
Ni na tuhumce shi dai haka, to amma dai daga ba sai na ga inda nake ɗaukar shi ba da ya zo kawai sai ya juya ya ba mata, ya fuskance mata, kuma yana zaune nan. Na ce kai, me yake kallo a can? Kun tuna? Juya ka kalli nan. Aka gama ya zama ya shiga wani matsali, ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. Aka gama shi ne ya biyo ni nan, wai na neman kuɗin mota. Na je na ga kuɗin mota. Ina da kuɗin mota na zauna nan. Ni ma da na tafi inda zan je. Dan da kuɗin mota. Ba ka gani ba karatu nake badawa. In kana so gobe ma zan ba da. Ka zauna da magariba ma za a ƙara. Amma an kana neman kuɗi to ban nan. Tafi kasuwa. Tashar da ka baro nan ne inda masu kuɗi suke. Amma nan ka shigo har ka fita ba ka gana juyawa da kuɗi ba, wani ya ɗauka miƙa wannan. Ba a magana harkar kuɗi. Duk majalisun akan ba da taro sisi, mu ba a badawa. Baƙin badawa aka yi wanda ce ba na so. Idan karatu ka zo, in sadaka za ka yi, tafi ka yi sadaka ka inda ake neman ta. Nan in za mu nema za mu gaya maka yau ana neman sadaka. To amma ba a ce ba yanzu. In karatu dai ka zo zauna ka ji karatu, in ko ba karatu ka zo ba wuce abunka. Ka bar mu nan. Fa'fu anhum ay yuridu in zallu, in suka zame. Kai musu afuwa, mutum zai kuskure, tuntube kenan. Au wane ne? Au asa'u, ko suka munana. Wa shawirhum fil amri, kai shawara da su al'amura. Shawara ba fa kowa da kowa ke shawara da shi ba. Ko Badar ɗin kaɗai ta ishe ka. Ya kuke gani mutanen nan, ga kaza ga kaza, Allah ya min alƙawali, ga iru ga nafiru, me kuke gani? Iru sun sha sai nafiru. Shi kenan kwa sai me ke cewa kai a shige su kawai, kai a shige su kawai. Da ina da ina ka taɓa shiga? Ana bukatan kwasan nan kai da waye. In ba mai da tsoron ka ka zo, to tsoron ka mai ake da kai? Ana son wanda in ka ce masa wane tashi kai kaza, ka ga mutum 20 sun bi shi suna taya shi. To irin wannan ke nema. Wasai fita can san a kwashe. Na ganka ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka naɗa gammo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, je ka yi. Wasai ba da ban shawarar shi. Amma na ce wasai je ka kwashe icin can kafin a jima ka sungumo wani gungume. Sai ka wani ce wasai ina za ka yi wannan icin? Ai an ce ne a tara shi can. Ba za ka ce malam ne ya ce ku zo mu kwashe. Ka ɗauka ci a wannan wato ba za ka kwashe wannan ladan ba. In wani zo zai kwashe, ce kwashe ladan duka mun bar ma. Amma kai da yake kai ne kana da abokai su ce ba za ka kwashe wannan ladan kai kaɗai ba. Wannan ya ɗauka wa kafin ya ɗauka in an jima su kun kwashe. To kai ne mutum in an jima za a yi shawara da kai. Gaga ku sai an muku zahiriya. Duk zero wanda bai da jama'a, bai iya zama da jama'a ba, malam ko shawaransa ba a nema. Ko sana'a yi iya sai da ce in lokacin ya zo ka jojjona ina ana neman kaza a zo a yi nawa za a biya ka kai mana kaza, shikenan kawai. Amma wanda za a yi shawara da shi wanda ke da jama'a, balle a ce maka faɗa. Ballantana a ce maka wani kuɗi za a nema, dole ana buƙata mai fiska wanda ke da jama'a. Da annabi ya yi magana, ya yi magana, Abubakar ya miƙe ya yi magana. Umar ya yi magana, ce kai ba muhajiru na ke magana ba. Ba ce musu haka ba, sai aka sake yin magana ba an sare guda ogan sai miƙe ce ki da mu kake tunani. Na yi ma alƙawarin yara na. Na maka alƙawalin yara na ba mai ɗaga duk abin da kace shi za a yi. Idan kana son mu kai ka wuri kaza za mu buɗa mu kai ka. Sai ya koma ce a bani shawara. Ɗaya ogan ya miƙe ce da mu kake.
To mu ba mu yi maka yadda Banu Isra'ila suka ce wa Musa. Idhhab anta wa rabbika faqatila. Mu abun da muke ce maka kaje da Ubangijinka ko yaƙi, muna damanka, muna hagunka, muna gabanka, muna bayanka. To su ake neman shawararsu. Ba a neman shawarar tantiri. Bai da kowa sai surutu. Kowa ba neman shawarar shi. Da haka wannan maganar shawara da dama mutum sai ana abu ba shawara. To kai waye? Ko kuma ce kai meye? Da za a nemi shawararka. Utlub mashuratahum, ka nemi shawararsu fil amri. Kaga zil ahamiyya, mai mahimmanci al'amari. Kama sa'ilil harbi, kama mas'alolin faɗa, wasilmi da in za a yi sulhi. Wannan dai su ne kalmomin da ake gani masu wahala. Duka duka ma guda nawa ne? Ko masu ƙirga a sun fi biyar. Ba su fi biyar ba? Ashe kuna nan da ɗan saura biyar ne. To shi kenan. To bari a ɗora mu tafi gaba. Me ka ce? A khashidu kaushi maganan take da shi. Wannan ku galizo shi ne yake da tunzuri. Yana da tunzuri zuciyarsa. Ma'anar ayatai ne ma zala siyaqu fil adabi. Har yanzu salon magana bata ƙare ba, magana ake akan tarbiyya, ladabobi. Wa'ina suna ke ce makalmomi na ladabi. Wannan ta'ijil mutarattiba, da sakamako da yake biyo bayan ladabi. In an duba da za a samu illan rashin ladabi. Duk iri abun da aka shi ba ladabi a ciki, babu lura, babu kaza, abun nan ƙarshen ta watsewa. Ala gazwati Uhud. Fa fi hadhihi al-aya التاسعة والخمسون بعد المئة يخبر تعالى عما وهب رسوله. Allah ke ba da labarin abubuwan da ya ba wa manzonsa min al-kamali sallallahu alaihi wasallam. Annabi cikakke ne ta kwana. Al-khuluqi alladhi huwa qiwamul amri, wanda halaye su ne tsayen al'amura. Duk abin da kaga ya tsaya to halaye da suka tsayar da shi, shi suka miƙar da shi. Fa yaqulu fa bima rahmatin min Allah. To tun da akwai na harufa bima ɗin nan, kafin mu je cikin mu duba. Almimu ma kenan ko? Almimu sila mahaɗa ce kawai, ba ta da wani magana a cikin li'irabi, ba ta da wani ma'ana a cikin magana, illa annaha tu'akkid, ay mazidatu litawkidil kalami, don ƙarfafa magana wa taqawiyatihi, nahwa qawlihi ta'ala fa bima naqadihim mithaqahum, wa qawlihi amma qalilin la yasbihunna nadimina. Amma ita wannan mim din, to wayannan mimomi duka na ga wajun jundum ma hunalik ma ɗin nan, duk wannan mim ɗin nan ba ta da takamaimai wani ma'ana na aiki, sai dai taukidi ce. Maganan ta samu wani da'ami ne. Shikenan sai mu koma inda ke. Ai kaga hisa nan a wajen fassara, in zaka fassara zaka fassara kaman ba ita. Fa bi rahmati, saboda wata rahama ainihin min indina, rahimnahum biha linta lahu. Wato annabi na da sauƙin kai, amma mu aka yi wa kyauta, aka yi mana shi mai sauƙin kai. In ba da haka ba da mun sha wahala, don ƙarshen ta mu yi fushi da shi kuma Allah ya tsine mana. To sai ya kasance kawai saboda halayensa ma san shi muke. Wanda bai musulunta ba ma yana san shi, balle kuma wanda ya musulunta. To kaga wannan taimakon mu aka yi da za mu yi wa manzon mu da'a, muna san shi, san shi wajibi ne, sai kuma ya zama mai sauƙin kai. Kaga an taimake mu.
Inda mai gautsi ne ko mai kaushi, dole mu so shi haka. To kaga wani zai iya yi, wani zai kasa yi. Amma wannan in dai shi ne kaga mai sauƙi. Har wani lokaci ana ce rabu da mutanen nan, ba kai suke karyatawa ba, da Allah suke. Kai ba sa shakkan ka, ba su tuhumtan ka, amma matsiyar tasu da Allah suke. Akwai linta lahum, akwai na harushi ma. وذلك لأنه صلى الله عليه وسلم لم يعنف الذين تولوا يوم أحد. Kaga ba a zargi waɗanda suka guda Uhud ba. Kaga ko kuwa in mutum ya gudo daga aiki, ba ku barin sai sha ruwa kike ko, amma za ku ce ai wasa muke yi. Tun da mu ba mu ne shugabannin ba. Ka duba suka sa kai suka bar annabi a filin yaki. Amma ba zarge su ba. Bal rafaqa bihi. Nema musu gafara ma aka dinga yi. Fa akhbara ta'ala anna dhalika kana bi tawfiqin minhu. Da wani datarwa ne daga gare shi. Allah ne ya yi shi haka. Allah mun gode. Azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mun koma inda muka bullo ko. Shine ainihin linta lahum walau kunta fassan ay qasiyan jafan jafiyan qasil qalbi galizuhu. Subhanallah. Inda ka kasance mai busasshiyar zuciya, qasiyan jafan, mai yankewa da jama'a. Jafafu, busasshe, wanda babu wata ni'ima ni'ima, babu wani jin kai jin kai tare da kai. Jafiyan, mai bushewa. Qasil qalbi, mai ke ƙasasshen zuciya. Galizuhu. Ha malan tuni lan faddu min hawlik. Da tuni sun watsa daga gare ka. Amma saboda iya gudanarwar da Allah ya baka da sauƙi da Allah ya baka, ko da an ɓata musu rai a wani wuri, in suka zo gefe ka sai su samu wata sa'ida. Sai su zauna, sai dai in ba sa'a ba ce to ai in ka mutu na daina. A'a, saboda Allah kake yi. In kana aiki saboda Allah, ci gaba da aikin ka, kakka bari saboda kada Allah ya yanke ma. Akwai naharu. Qila yamna'uhumul haya wal ihtishamu wal haibatu min al qurbi minka. Ainihin shi wancan maga lam faddu min haulika ɗin nan shine yamna'uhumul kunya da ta hana masu kamewa, kawai shi wal haiba da kwarjininka min al qurbi minka ba'da ma kana min tawallihim, ainihin bayan gudu da suka yi ɗin nan. Wa hadha sha'nu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masu kunya ne. Mun koma inda muka bullo. Ai tafarraqu anka wa harram wa hurimu bidhalika sa'adatad darain. Kaga da wannan an hana musu arzikin gida biyu, duniya da lahira. Wa bina'an ala hadha fa'afu, dorawa akan wannan, fa'afu an musiihim ya rasulullahi. Kai afuwa daga mai sabawansu. Nan fa ka lura, ba fa Allah ya sabawa ba, ya saba ya gyara. Ba za a ce mai sabon Allah ci gaba da sabon Allah, mai shaye-shaye shaye-shayenka, mai zina izinanka, mai menene izinanka, a'a. Wanda ya yi laifi ya gudu daga yaƙi ya baro annabi, to yanzu ya yi nadama, yi masa afuwa. Akwai na harko? Haza tartibi, in ka lura daga fafu ɗin can a jere maganan yake a ayan. Ngo ina fafu ma ne a ayan? Fa'afu, sai wastaghfir, sai shawir. Haka suke a jere. Yace to wannan a cikin naharu, ya ce at-tartibu maqasudu, ana sani da niyya akai wannan magana. Ana jera abu ba niyya. Kawai ana magana ne da kaza kaza ya zo daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, amma wannan an yi shi ne da niyya. Me da niyya? Farko dai abin da ake nema a wurinka ka fara yi, ba ku ce ba afuwa kai, ba Hausa ba ne ba.
To sannan na biyu abun da ake so ka yi masu, istaghfir lahu. Ka tsaya kai sau da dama da ya ce Allah ka gafarta wa mu'minai maza da mata. Allah ka yafe wa mu'minai maza da mata. To kaga ka nema musu gafara. A jere yake daga afuwa ka yafe. Sannan su kuma kana neman Allah ya yafe masu. Tunda in kai ka yafe an riga an ɓata maka, Ubangijinka bai yafe ba. Ai kaga zai ɗauki mataki, ba zaman kanka kake yi ba, ƙarƙashin Allah kake. Ka samu ka yafe to, amma ko ba dole ne Ubangijinka ya yafe ba. Kana iya yafe wa Ubangijinka ce a sai na ɗauki mataki akan wannan. To ka yafe sannan ka nemi Allah ya yafe. Sannan sai na nawa? Wa shawirhum, a jere ki. Kaga ana shawara da su an san an janye wancan. Tunda mutum kan zame, kakan samu mayaƙi da ƙarshe wata rana kaga ta ɓaci a gudu tukun. Hai, ina ruwan kaka. Ci duk rundunar da kakao yake a cikin ta ba a cinta da yaƙi, sai ga kakao ya gudu. Me ya faru a kaka? Yace ambaliya ce. Idan ka tsaya cinye ka za ta yi. Wasta mun ko na kai shi ƙarshe ko? Ban kai ba. Ainihin fa'awwalan ya'fu anhum. Na bar ma na Harun aya na koma ko. Lima bainahu wa bainahum. Ga abubuwan da suke tsakanin annabi da su wayannan mutanen. Wa thaniyan yastaghfirullah lahu lima kana bainahum wa bain rabbihim. Saboda abin da suka yi tsakaninsu da ubangijinsu. Min tabi'ati. Wa ba'da hadha al-i'dadi yasbihuna ahlan. To bayan in dai har an musu ya afuwa, an roƙi Allah ya gafarta musu, ya gafarta musu, to daga nan sun cancanci an yasbihuna ahlan lil mashurati, a saka neme su shawara, wa shawirhum. Saboda haka nan kun ga ba jerowa aka yi ba afuwan, a'a jero magana aka yi da sani aka jero ta haka. Ga abin da zai yi sannan kaza sannan kaza, mun koma ciki. Fa'afu an musayihim. Kaga haka yake tsakanin abin da gudana tsakaninsa da mutanen. Wastaghfir li dhanbihim wa shawir, kaga zur ra'ayi minhum. Kaga misalin Qur'ani mutum ba zai ɗauki tarjama ba. Tarjama ba za ta nuna maka abin da ya dace kai ba. Tunda an ce wa shawirhum fil amri, me za a fasara? Ha, abin da za ku kai shawara da su a al'amuran. Kaga an ware ma wanda za ka shawara da shi ban da wancan. To ashe kuma dole ne akwai wani sirri a ciki. Ba kowa ake shawara da shi ba. Idan za mu yi abu yanzu a nan ba za mu kawo shi mu ajiye shi akan teburi ba. Muna neman shawara, ya kuke gani kaza? Sai dai in haya gaga ne. Idan kayan haya gaga ne shine za ta yaya. Mu tare su ne ko mu tsaya a nan. To duk da haka sai mun samu matsaloli domin kwanda mutane su san me ake ciki ta riga ta kwabe. Amma in dai shawara za ne sai zurrayi. Zai zama gwani ne a yaƙi amma ba gwani a kuɗi ba. Zai zama gwani ne a sana'a kaza amma ba gwani ne a kasuwanci ba. Domin menene sai kaga wanda yake ya iya ƙerawa ko sassaƙawa ko mulmulawa ko nomawa ko tarawa, sai ka tadda mai sayarwa akwai wanda ya fi shi iya sayarwa da iya sayarwa. Sannan wannan yana nuna mana kada mutum a ƙungi don daga cikin ciwon jama'a yau, ciwon tafiya ko ciwon majalisa, san biha ma ta mutum ɗaya ya zama gwani. Za a sayar ice ku bani, za a sayo ice ku bani, za a gina kaza ice ku bani, za a yi kaza ice ku bani, za a yi kaza ku ce ku bani. Wannan kai shugaba ake gayawa in ka bi wannan halaka ka zai. A'a. Idan misalin na ce ɗauko min kaya can, sai ka duba wani ka ce kai ɗauko wannan kayan Allah ya ce kai shi can. Isa.
Gobe. Ai ba zan ce ka je ka ɗauko ba. In ga nace maka, Isa je ka ɗauko kaza. Gashi can ka ɗauko. Da ka je sai ka ɗauki mutumi na wannan sai ka ce zo mu je mala ya ce a ɗauko wancan abu. Sai je ya ɗauko ya kawo. Gobe na ruwana da kai. Ya ce kai ɗauko min wancan abun da ka ɗauko jiya irin sa. Aiki ba zai yiwu ba aiki kare ya aiki kwikwiyo ba ka iya ba kawai ka koma gefe. In sawa ne kila kai idan ka sa a yi, in na sa a yi nawa ya fi naka. To saboda haka nan amma ka iya wannan abu ana iya baka shawara. An ka iya to shine za a ce kowa ya tsaya a inda ya iya. Amma ba zai yiwu ba aiki kare ya aiki kwikwiyo lamura ba za su kyau ba. Sai dai gyaran Allah sukan yi kyau mu yau. Amma fasaha aka yi. Domin wannan ba zai ɗore ba. Ba zai yiwu ba a ce maka me ake da suna ka iya ɗaukan kaya ne. Shi kenan da muka ga baka da ganda za ka ɗauko ka kawo, za ka ɗauko ka kawo. Gobe za mu yi noma sai mu baka noma. Hawa ya ma za mu baka noma. Mu je mu ai gari baka ma san masarar ba. Idan aka je wajen aiki baka san ma'aikata ba wanda suka iya noma, baka san kyan noman ba, kaya kai ya ɗauka. Amma baka san noma mai kyau ba, baka san tsambare ba, baka san yin ciro ba, baka san yin wane ne ba, sai muka ɗauki noma muka baka, ai ka san mun yi ɓarna. A ka bari an tara ice ka kwaso. Ka bari in mun tara masara aka zo ka yi buhunan. Mu bari in an loda zai iya yiwuwa wani ya iya noman, ya iya ɗaukan icen, ya iya menene sai dai nadir. Amma za a je inda bai iya ba, dole in an je kan inda bai iya ba a bari a bawa wanda ya san kan wannan lamarin din. To shi ya zo ya shugabanta duk da zai nemo mutane, amma ya san in sun yi daidai, ya san in sun yi ba daidai ba. To haka, ban sani ba ko kuna ganewa ku? Barin janye kana ya?
Karatu yana mai nauyi amma ba kuwa da gani.
To, ni ba na ga ko ji jungun jungun kamar na gangaro muku da wani katon dutse a kafaɗunku.
Ai malam da mun karatu nan kafin yanzu da ba.
Idan an ji katunan kafin lo, to yanzu na san na da guda ɗaya. Da ba haka kai ba. An yi asara. An yi asara. Ba ka gani shekaran jiya na shekaran jiya ta na yi karatu, na kasa karatu na zai an cuce ni. Wallahi an cuce ni. Kai an cuce ni a masallacin nan. Kamar dai Allah ya sa ba abun nan bayan na sashi sai mana to an cuce ka kai haƙuri mana. Ba ta wuce ba, ba ka fita ba to yi haƙuri haka. Ina neman wanda zai ce min ba haka ban gaya masa to ga kaza, ga wane kaza, ga wane kaza, ga wane kaza. Abun da irin. Malam Muhammadu Kabiru mun shiga iya wuya mun yi asara sai dai to nan gaba mu ga yaya za a yi. Ba mu taso a hannun gwanaye ba. Mutum ne ya tsinci abun ya shiga a cuce shi a cuce ka 100 sai ka samu fa'ida ɗaya. Ka samu fa'ida ɗaya. Mutum ne ya zo bai iya komai ba sai ya kankane ya riƙe komai. In baka mai ka sakan masa bai da ganda bai da au. Nemowa yake a yi in an yi daidai ma bai san an yi daidai ba in ma an yi kuskure bai san an yi kuskure ba lamarin. A kowane abu. Inda da tsinke da lamarin malam lodi wannan fa lodi wannan in baka iya ba ba zai lodu ba. Wallahi malam. In ka sai ka bata mota sai ka bata wuri. Amma in mayan lodi ya zo ya fara sa mutane ya fara sa mutane idan mutanen nan suka fito sai ka rantse da Allah ba cikin motar nan suka fito. Idan aka samu mayan lodi ya loda ya loda ya loda ya loda a saman wannan in motar nan ta zo ta sauke abu sai ka yi mamaki ce kai wannan ko kayan wannan motar ya zo. To lodi fa kenan ka ɗauka fa ka ɗora kawai ka ɗaura ka ɗora ka tura shi ya zauna daidai. Ba ma maganan ka shirya yi sama ba. Ka shirya yi sama ba. To kowanne abu ya kamata a bar wa ahalinsa kuma inda duk mutane suka taru irin nan To za ka tadda babu wanda babu. Ai nan ba, babu wanda babu. Sai dai muskilan ka sani kai da kake koyon shugabanci, wanda ya iya bai gabatar da kansa. Shi ma sirri dama daga wannan na tsaya haka. Duk gwani bai gabatar da kansa. Duk wanda ka ga ya gabatar da kansa, ka bibiya za ka bai iya ba. Bai gabatar da kansa. Yana nan gefe-gefe ana waye iya kaza ya shiru, waye iya kaza ya shiru, waye iya kaza ya shiru. Sai inda ya gaba kowa ce to ko nan taɓa, ai sai taɓa. Wannan sai ka iske ashe wanda ma za ku ɗauko shi ya koya masa. Amma shi bai ce muku shi kaza ne ba. To don haka nan idan za a yi shawara sai ka bi a hankali wa shawir zur ra'ayi minhum. Wa idza badalaka ra'ayun rajihun, idan ra'ayi rinjayayye ya bayyana maka lalle wannan lamarin ka yanke ka gano ga yadda za a yi shi almaslahata fa'azim ala tanfidhihi, ka yanke zartar da shi. Ku taimaki mai lilo. Eh, ya wuce huntuwa kuma ba a ba da hutu ba, ba ma ranar hutu ba ma kusa kusa ba. An za ka gagije ka gagije. Fa ma idan ka ga wannan shine rinjaye, ba ka duba saboda wane, ba ka duba saboda wane, kowaye ya magana a ciki ka tarkata, ba ka bari ya ɓata maka kayanka, ba ka bari ya ɓata maka shugabancinka, domin idan abu ya cushe ya ɓaci kai za a zarga ba mutanen nan ba kaf. Ko da wancan da ya tsaya a yi kaza, in ka baka yi haka ba zuciyarsa za ta ɓaci, ya daɗe zuciyar ba ta ɓaci ba. Iyaka ce to tun da ba za a bi shawara ta ba, to na ta. Ni ma ba zan ƙara ma bin ku ba. Ya dinga tare mutane ko yana ce musu ba a ɗaukan shawara, koma. Kai ma koma ba a ɗaukan shawara. Kai ma koma ba a ɗaukan shawara, ce au. An yi min wannan bila adadi. Kuma duk abin ya zo ya tashi a banza. Wannan ɗaga wa idora. To saboda haka nan fa'azim. Idan misalin ka yanke ka himmata ala tanfizihi. Shine himma nan ne azamu. Ka himmata kan aiwatar da shi mutawakkilan ala rabbika. Eh, kada ka ce yanzu ban ɗauki shawaran wane ba zai rusa shi, ya daɗe bai rusa shi ba. Rabu da shi kawai. Fa innahu yuhibbul mutawakkili. Shi Allah. والتوكل الإقدام على فعل ما أمر الله تعالى به. شيني توكلي؟ الإقدام كوي كفاءة akan aikata abun da Allah ya umarni da shi. Iqdam fa'ala kawai. Idan misalin noma sun koya ka ce bismillahi noma wurin da za a yi. Tunda an yi feshi bai ɗauka ba, an yi wane ne bai ɗauka ba, an yi kaza bai ɗauka ba, ka gama neman shawara kaf sai aka wayi gari ya ce to nome shi kawai za a yi. Da yasa ake cewa duk inda za ku je ku zama da kayan aiki. Ga garma in huɗa ka ga za a yi. Ga fatanya in noma za a yi. Ga ceburi in kwashe abin za a yi a zubar gefe guda. Ga kwano in ɗiba abin za a yi daga nan ko ɗewa za a yi a kawo. To dai abin da yake nuna mana masallacin nan nan gaba kowa ya sai heroes. Allah ya kawo kuɗi ko na halal. Mu ba mota za a saya a gayu da ita ba, ba jeep za a saya ba a gayu da ita ba, a Hilux. Ka zuba buhuna a baya. Isa in aka tashi ana ɗiban masara su ce ba za a haɗa musu buhu biyu ba. Sai ka ce to ga buhuna. Ina ka samu wani wace daga gida na so da shi. Ga ƴan uwansa can ma a mota. Shi kenan sai ka ɗebi yadda kake so. Ba mai ce ma ukun, amma fa kai ma za mu samu sharaɗi kada fa ka zubar. In ka yadda ƙwaya ɗaya to mu ba za mu yadda ba. Amma za ka iya kwashe ta duka ka ɗauka, ka kwashe kwashe ka ɗauka. Amma fa ba da banmu ba.
Don ba za mu bari mutum ya karye da buhun mu. To saboda haka nan kawai me ake yi? Za ka doka ka ce wannan bishiya ce ake so a kayar, ka ce a sai ka leƙa motan ka ko akwai gatari. Ba za ka ɗauko gatari ba, bari in fara da kaina, ba zan ɗauko gatari ka ce kawo malam, kawo malam ina naka. Na zo da shi ne don in yi sara, sannan kuma za ka zo min kawo malam an hana ka. Saura ka ce ai, to ai ba ka da gatari ma yanzu ya ɓata. Ka ce ya ɓata, dama na tuntan wanda ya ɗauka. In gano kai ne. Saboda haka nan fi'lu ma amara Allah bi shine wa tawakkulu da shine al-iqdamu, farawa kawai ala fi'li ma amara Allah bi aw azina fihi, ko ba da izini a ciki, ba da ihdaril asbab ad-daruriyyati lahu, bayan an kawo dukkan kayan aiki da za a yi abin din da shi, dole a tanada. To kun ga kenan sai ya ce to za a yi min gyara kaɗan da na ce sai a da ƙofa noma, sai a ce to shi kenan yanzu abin da za a yi sati mai zuwa kowa ya zo da fatanya. A sati mai zuwa wannan ciyawan masaran ta yi ja. To ya za a yi? Ya za a ce to sai dai ka san yadda za a yi. A ba da hutu. Gobe Asabar ba karatu. Mu haɗu a gona. Ta yi girgiri. A je a ceto masara kowa da kowa. Shi kenan kawai. Kaga nan sai a yi hudurin kayan aiki, kowa ya ɗauko fatanyarsa. Idan ka zo babu fatanya, kai ma ka san sauran. Yadda ka zo haka za ka koma. Yadda ka hau mota ka zo kyauta, to ko dole sai dai ka biya kuɗin mota ka koma, ba za ka hau mana mota komawa ba. Don baka yi aiki ba. Wa adamu tafkiri, da rashin wani tunani daban. Fima ya tarattabu alaihi, don za a dinga cewa akwai feshi kaza, akwai shi zai iya kashewa, akwai mai malam babu. Wannan kawai ciccire ciyawan za a yi da ƙarfi da Allah ya bayar. Babu magana a ce a sake wani tunani daban. Fima ya tarattabu alaihi, bal yufawwadu amrun nata'ij, sai a bar al'amarin sakamako ila Allah, shine ilaihi. هذا ما تضمنته الآية الأولى. أما الآية الثانية 60 بعد المئة فقد تضمنت إتكما تترو حقيقة كبرى ونببن الأمر يجب العلم بها. Sanin wannan lamarin din ya zama dole, don rashin saninsa zai haifar da naƙasa. Wal amalu da'iman bi muqtadaha, da yin aiki tuttur da abun da wannan ainihin buƙata take buƙata, wannan hakikan. Hai aiki da wannan hakikan, wahiya annan nasara biyadillah. Nasara da hannun Allah. Kada ka yi na wani ya kalli wake a gona, ya kalli gabansa ba iyaka, dama ba iyaka, ina ba iyaka, sai ya fara ciwon gindi. Ce gindinsa yana ciwo, tun ba zo gonan ba, ba roron aka zo yau ba, amma dole za a zo. To ai ba kai ne za ka yi ba, Allah ne zai yi. Amma hakika ko wanda da ya kalli waken nan gashi ya bushe, gashi ya nuna. Ya kalli gonan nan bai ga ƙarshen ta ba. Nan ma ya kalla bai ga ƙarshen ta ba. Nan ma ya kallo bai ga ƙarshen ta ba. Ga nan ana ciki ciki kusa da kusa ma yayi yamma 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 waken. Sai ya sa hannu a baya. Ce a ba kai ne mai ba, tawakkal ala Allah. Allah idan Allah ya sa taimako sai kaga kamar wasu mala'iku ne suka zo daga sama suka tsinci. Ana ta yi cacacap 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 cacacap, ana magana da ake magana, malam sai kaga dandana an kwashi kadada an kai, an jiyo da nan an kai ta. Ya ko abun zai yiwu ne. To tun farko dama barwa Allah. Shine wannan ita ce babbar haƙiƙa, faɗa kawai. Amma lamari na hannu annan nasara biyadillahi. Wal khidlan, rashin nasara kazalika. Ita ma in kaga ba a ci nasara ba, To wannan a hannun Allah ne, Allah ne bai yadda ba. Fala yutlabu nasarun illa minhu ta'ala. Ba a neman nasara sai daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yarhabu aina khizlanu illa minhu. Ba a tsoron rashin nasara, mana tabewa, rashin agaji sai daga gare shi. In Allah ya sa muku agaji, shi kenan al'amari zai yiwu. In ko Allah ya cire muku taimakon sa, kumburi. Ayi ayi ayi, kaga abu da na nan inda yake. Wa talabu nasarihi, neman nasararsa, huwa infazu amrihi ba'da idadil asbabi. Zartar da umurninsa bayan an tattala asbabu. Allah zai matu lahu. Ga kayan aiki an tara. Wata hashi khidlanahu, da neman katanga daga rashin taimakonsa ɗare ya kono bi ta'atihi. Ko kuma ba haka ba, wancan ya kare a nan. Wata hashi khidlanahu ta'ala, ainihin kiyaye rashin taimakon Allah. Mutum ya kiyaye kada Allah ya janye masa taimako, to shi wannan ya kono bi ta'atihi. Wa tawakkulu alaihi, hadha ma dalla alaihi qawluhu ta'ala fi hadhihi al-aya. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Sai ka halarto da abin da zaka yi halartowa. Wa in yakhdhulukum faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hidayatul ayataini. Fa'idodi shiryatarwa da take a wayannan ayoyi guda biyu. Na farko dai abin da za mu gani, kamalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-khuluqi. Kammalan manzon Allah ta wajen ɓangaren tarbiyya. Wato halayen annabi, makarimul akhlaqi sun cika. Dama bu'itha li yutammima makarimal akhlaqi. To ko annabi ya tara, in dai tarbiyya kake nema to ki koyi da annabi. Khairul hadai hadayuhu. Na biyu, ayoyin nan ka kalle su da kyau sun tattaro mana fadlu sahabati ridwanullahi alaihi wa karamatuhum, da karamcinsu ala rabbihim subhanahu wa ta'ala. Na uku, taqriru mabda'il mashurati, tabbatar da ka'idan neman shawara, yin shawara in abu ya taso, bainal hakimi wa ahli al-halli wal aqdi. Kun ga yadda ya mayar da shi tsakanin shugaba shine hakimu da masu faɗa aji, masu ƙudurawa da kwancewa a cikin al'umma. Ba za a yi sa shawara a cikin jama'a ba, mutum na tsakiyar wa'azi, to yanzu ya kake gani a yi, to yanzu dole ne mu yi kaza, mu yi kaza, yanzu dole ne a yi kaza, ce subhanallah. Kaga misali mutum a cikin wa'azi na cewa wannan abu ba za a zauna kaza ba sai an gabawa ne, sai an gabawa ne, sai an gabawa ne, ikon Allah. Ka samu jiru. Ba za a samu kaza ba sai an rusa kaza, sai an fasa kaza, sai an fasa kaza. To yanzu me kake gani ai kaza, ai kawai mu je mu fasa. Sai wannan kada a zama tare da kai ake tafiya a wannan tafiya. Makauniyar tafiya ce ka a tafi da kai. Dole akwai abin da al'umma za su iya ji, akwai abin da al'umma bai kamata su ji ba sai dai su ga umarni. Sannan kuma mutane masu nema sai sun ji komai, ku yi hattara, ba siffa ce ta mutumin kirki ba. Siffa ce ta mutumin banza, shi ina son sai ya ji komai. Har ta kai yana buga cikin wani don in ji me ake ciki. Wannan mutumin da yake haka mutumin banza ne. Kuma don kawai ba fa don zai yi taimako ba, a'a don ya zauna a wurin hira a jama'a ce ai kaza za a yi, ai kaza za ni na ji daga dil. Wannan munafiki ne. Kuma irin wannan a cikin jama'a ba jama'a ba za ta yi nasara ba sai dai ran da Allah ya maganin sa. In ma Allah ya fitar muku da shi, huwa in ma Allah ya mace shi ya mutu.
Wanda inda rabon za a yi nasara kuma shi ya zama katanga zai mutu. Allah zai halaka shi. Amma muddin al'umma da irin wa'annan, to maimakon ma ku ce za ku yi wani abu, sai dai ku koma tarbiyya. Kullum na buga muku misali da Aliyu bin Abi Talib da Muawiya. Masu tsaron Muawiya, idan ka zo wurin Muawiya za ka ga oga ko kallon kawai, ko da abokinka ne. Hawa ne ce in kana ganin ya zan yi in zan shiga cikin sa yadda zan samu shiga, ce ka shiga kawai ba komai. Sai kaga ban sani ba. Idan ka shiga cikin wajen Muawiya ka fito ka zo za ka ba da labari, to ai na je ga abin da ya ce, kana ga me ci kai ba wuce abinka. Ni ba abin da kawo ne ba kenan. Kawai ne aiki na a nan gadi. Ba ka shiga sai na tabbatar da shigarka, in ka fita kuma sai na tabbatar da tafiyarka. Amma me ya same ka, me ka zo da shi, ba ruwana da shi. Sai amma kaga ba ko ya zo maka ana kallon me aljihunsa, ana kallon wanne kwali yake ɗauke da shi, ana duba me yayi. Kamar in baƙon ya zo ya tafi sai an ce me ka bashi, me ka bashi, me kai masa alkawari za ka bashi. Sannan a za ce me ya baka, da ya zo me ya ce, wai to kai ne shugabana ko ni ne shugabanka? To in kuna da irin waɗannan jama'a kun shiga uku, munafukai ke kewaye da ku. Amma wanda za ki ba abin da ya dame sai abin da shafe shi, in an ce za a yi kaza zai nemi yadda za a yi abin. Amma dai har ka abu ce ku yi ba a neme ka kaji ba, to kai ma ba ka san ji. Amma Aliyu bin Abi Talib shi kan jama'ansa ko fa wannan a me za ka zo ka gan shi da zo mu je baka kwana gida, da me da me za ku tattauna, me ka zo ka faɗa masa, me ka zo za ka yi masa, da me ya kamata ka yi masa kaza, yaya za a yi, yaya za a yi. In ya je ya gan shi sai ce zo mu je ka kwana gidana domin ka faɗa min yadda kuka tattauna da irin abin da kake gani, daga nan ka bashi. Sai subhanallah. Kuma ka ga lamarinsa ya ci nasara, bai ci nasara ba, ya dai riƙe addini amma bai ci nasara ba. Mutumin da dubu suke bin sa a baya sai da aka dawo ba su fi 100 masu bin sa a baya ba. Gaba ɗaya mutane sun matse masa. Saboda duk suna da manufan da ta kawo su, ba wai su taimaki addini da ya zo da su ba. To saboda haka nan wannan kuwa zai zama isna da mai hankali. Ko mutane ka su kake tare da su, to ka zama wa'in irin mutane ne su wannan mutanen naka. Na uku, taqariru mabda'il mashurati bainal hakimi shine ku wa ahli al-hal wal aqdi fil ummati, ba da kowa da kowa ake shawara ba. Ga naharu maimakon in yi nawa maganan bari mu ga me ya naharu. Al istisharatu ma'khuzatu min sharati dabbatu idza alimta khabaraha. Misalan ko shirtu min shirtu dabbatu, shirtu dabbati kenan. Na gwada dabba. Idza alimta khabaraha, in ka san gogewanta, ka jaryin mai gudu ce wani hauhi, kaga ƙarshen ta sai ka hauta ka yi kaza. Yanzu za a sai da mashin, ai akan samu wani baka nake ya hau ya haɗa mashin ɗin da ya tafi kawo je dawo da gosulo da menene da hawa da gangara da gangan zai bi wannan wancan titi don ya san injin ɗin, ya san wane ne ɗin. In ya dawo ce ba komai, kana iya sayan shi kaza. Kaga shirtu kenan. Hmm?
Wannan abin ya tunano malam.
Eh.
Daga lokacin muna yara idan aka zo za a sai jaki. Ya samu wani shahararren ya hau cikin mutane suna da shi.
Yi haka.
Ya shiga cikin mutanen wani ba shi karanta a ga ya iya iya ko.
Zai iya haka yake, haka yake. Sannan kuma akwai mugaye. Idan wani ya kama wuyan jaki za ka ga jakin kansa ya kama kyarma. Saboda shegen kaya ne. Yana ji kawai a cikinsa ma yana jin kai wannan mugu ne.
In ya tashi ya tsinka masa bulala, tsubangiya kai ake cewa. Biyu ko uku ya gudu ya hau a guje. Kaga jaki ya miƙe, to ko malalaci ne sai ya ce kaga jakin yana da kyau. An ka je kai ba za ka yi masa ka ba. Wa yuqalu lil mawdi'i alladhi tarkudu fihi. Ainihin ana cewa wurin da take gudu a cikinsa shine filin sukuwa ko? Filin sukuwa, akwai filin sukuwa. Ana cewa wurin da take al-mishwar, filin sukuwa kenan. Qala ibn Atiyata washura min qawaid al-shari'ati, shura na daga cikin ƙa'idojin shari'a. Wa azaim al-ahkami, da himma hukunce hukunce. Man la yastashiru ahlul ilmi, wanda bai shawara da ma'abota sani waddini. Ana bukatan wannan ya goge a harkar, wancan kuma ya san halal ya san haram a ciki. Fa'azaluhu wajibun. Dole ne in kana da ma'aikata ka nannaɗa shugabanni, shugaban kaza, shugaban kaza, shugaban kaza. To wanda ka samu bai abu biyun na kawai cire shi. Wannan ya shafi kuma Muhammadu Kabir da mai kaba da irin ana shugabanci na sosai ne, shugabancin ba je kana yi ka ba. Don yanzu da dama liman fa ba komai a hannun sa masallatai. A babu. Da ma za su bar masa ɓangaren addinin da ba haka ba. Kamar misalin kai ne shugaba gaba ɗaya, wuƙa da nama na hannunka. To duk wanda ka ɗora ka fuskanci yana yin abin da yake so ne a zuciyarsa, wannan kawai canza shi. Sai ka cire shi ka kawo ne wanda bai shawara ma'abota sanin harkar sannan masu addini, fa'azluhu wajibun. Ana gaya wa babban sarki. Wa kada qila, an ce ma nadima man istashara. Duk wanda yake neman shawara amma fa na ƙwararrun can, mai ilimi mai addini, ba zai nadama ba. Ba wai ka samu mutane ka ce musu zan yi kaza zan yi kaza ku bani shawara. Akwai wanda daga inda ma ya ji abin da za ka yi ka faɗiwar was. Shari'a ma ce ka nemi nasaran abin da za ka yi ta hanyar boyewa. Eh, ka nemi nasara duk abin da za ka aikata ta hanyar boyewa, kar ka bari a sani, ba kuwa da kowa zai iya sani ba. Dole sai ka yadda da mutum, ka yadda da mutum, ka yadda da mutum, amma sauran sai su ganka da kayanka. In kuma ka ce ba za ka ba, ga kanan. Wa min ajabi wa man ajaba bi ra'ayihi dhalla. Duk wanda ya ruɗu da fasaharsa, hanna ya halaka, ya bata. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma nadima man istashara wala khaba man istakhara wala ala man iktasada. Abu nawa? Uku. Kai yana ajiye mana zinarori a ƙarshe ƙarshe. Duka wannan ga dattawa wanda suka ku yara ku haddace shi. Amfaninsa zai zo muku nan gaba. A nan da kuka tashi gogewa, idan kuka ɗan ƙonu kaɗan sai ku tuno yadda aka yi. In kuka gasu kaɗan sai ku tuno yadda aka yi. To sai ka ga ba za ku cutu da yawa ba. Amma fa da sharaɗin hawa bai shige ku ba. Tunda hawa na mantar da duk abin da kake da shi. Yake cewa menene na wurin ya ɓace min, yana nemo shi. A to ka ko karanta bin ku bani ne ma gashi. Ikon Allah. Na Haruna yau wato na shida nake ta neman wurin. Yawwa, ma nadima man istashara. To ai ma bai da buƙatar fasara. Duk wanda ya nemi shawaran waɗanda suka cancanta a nemi shawaransu ba zai nadama ba. Dole sai an haɗa da ma'anar.
Duk wanda ya nemi Allah ya zaɓa masa ba zai taɓe ba. Wala khaba man istakhara. Abinda duk za ka yi, ka tsaya ka nemi Allah zaɓi, ka nemi Allah zaɓi. Ba wai kana neman Allah ya taimake ka akan wannan abin da za ka yi ba, a'a, in alheri ne to Allah, in ku ba alheri ba ne ba, Allah ka sakwarkwatar da shi. Wala alama ne sada, duk wanda yi tattali ba zai talauce ba. Ala talauci iktasada, ka tsaya tsaka-tsaki. Wannan ma sai ku ce sai an baku misali. Idan ka tashi sai ka yi ka dinga ɗaukar rayuwanka a matsayin mara aiki. Rayuwar wanda bai da aiki a hannu ta bambanta da rayuwar mai aiki a hannu. Ko? Kaga kai baka da ranar samu, to idan ka samu sai ka san yadda za ka yi. A'a, samun ka kaɗan ne, sai ka san yadda za ka kakkasa ya ishe ka, kada ka dakata mai samu da yawa. Iktisadi. Kai mai samu da yawa, wata ran za ka rasa. Dole ka san irin yadda za ka yi tattalin irin abin da ya kamata ka ci, da abin da ya kamata ka sa, da abin da ya kamata, hatta haya ya kamata ka duba inda ya kamata ka kama haya. Ka duba irin abin da albashinka za ka kalla, jarinka za ka kalla, shanunka za ka kalla. Ai ba za ka yi miyan mai wance yana da shanu 100, kai kana da guda 10. Bukatan ku ba ɗaya ba ne ba. Kashin su kaɗai ya ishe shi, nono kaɗai ya ishe shi. To saboda haka nan dole kowanne sai ka yi tattali kuma ka duba abin da kake da shi. Yana daga cikin tsarin tattali. Ka duba nawa kake samu, sannan ka duba yaya ɗorewar abu, sannan ka duba, ka duba, ka duba, ka duba. Don haka duk wanda ya yi iktisadi abin da ba zai talauce ba. Saura a baka abin da kuɗi ka kashe gaba ɗaya ko. Ha jima ka fara buga waya, kuɗin mu sun ƙare, kayan gane sun yi tsada. To daga nan sai mu tsinke, ba za a ba su da su kashe wayar. Ka buga, ka buga, shiru. Gobe an baka ka riƙe da kyau. Ko ɗaya. Ko sauran ma. Ba za ka ce wallahi muna da yawa, ba ni kaɗai ne ba. Ko ba ni kaɗai ne ba, muna da yawa. Hauwa sai. Ce muna da yawa. To saboda kana to yadda ake da yawa ɗin a ɗauki ma ku ji karatun da ke ku je ku aikata shi aikace. Ya zo daidai da irin rayuwar mu mu talaka. Kamar mu aka ajiye wa hadisi sai ya Rasulullahi, ka gan mu ne ka turo mana da wannan hadisi? Shi a littafi yake. To don haka nan kaga rayuwar mu kusan kowa yana so zai koma ga Allah. Ya za mu ne mu koma ga Allah? To gashi hanya. Ma'ana dima man istashara. Kuma an gaya maka irin shawarar da wa'anda zaka nemi shawarar nasu. Wala khaba man istakhara. An gaya maka yadda ake istikhara. Wala ala man iktasada. Ashe mu ke jefa kanmu cikin matsaloli. Inda za mu tsaya inda Allah ya faɗi, inda za mu tsaya akan tarbiyyar manzon Allah, da ba mu shiga irin wani lokaci mummunan hali ba. To mu koma inda muka taso. Go, ai ma an gama shi, yanzu na huɗu za a. Na huɗu za a. Fadlul azimati as-sadiqati maqarunatun bit tawakkuli ala Allah. Falalan himma ta gaske. Duk himmarka ka tabbatar da ka dogara da Allah. Ita zalla himma ba ta samu da abu. He isa mulhidai suka rushe. Je kai ka dogara da kanka, a'a, an ka dogara da kanka ka halaka. Dogara da Allah. Falalan himma ta gaske wacce take haɗe da dogaro da Allah. Ga himma ga dogaro da Allah. Himma ga ɓaɓuwa, dogaro zuciya. Akwai naharu. Kai wani babba kuwa. Min alhazmi almashuratu. Yana daga cikin himma yin shawara. Ka dudduba kafin ka yi abu ka tambayi gwanaye. Kana son za ka fara sai da shadda, ka nemi shawara ta.
Saboda Allah. Sai dai ka zo ka tambaye ni kasuwanci ya halatta a sayo tsumma a sayar? Ce ya halatta. Ko in tambaye ka gwanjo ne ko sabo ne? To duk da haka daidai na gudu dai ce to in sabo ne kaga ba matsala, amma in gwanjo ne kakka je ka sayo kayan sata. Shi ne kawai abin da zan iya baka shawara. Amma in ce maka sayo da rani ko ka sayo da damina ko ka sayo kaza na kai ma baka yi gaskiya ba. In ku na zan na baka shawara ka ƙyale ne da shawara ta. Wal hazmu, shi himma, menene hazmu din? Wato ɗamara. Jaudatun nazari fil amri, kyakkyawan nazari a lamari, watan fihi da tace shi, tantance shi. Wannan shine in kai haka an ta hasimu. Ka yi nazarin kyan wannan abun, ka yi nazarin tace shi madarar shi, to idza fa'alta zalika anta hasimu. Wal hadaru min al khata'i, da tsoron kuskure fihi. Nan ya kamata a ce full stop ne ko? Tunda ice min al Hazmi al mashurati, to menene hazmu? Sai ɗauko ce al hazmu yana nukuta wahida fawqa al ukhra. Sai ce jawdatun nazar fil amri wa tanqihihi wal hadaru min al khata'i fihi. Sai ka diga digon ka ai mu ba mu da digon amma dai akwai ɗigo. Yanzu wal azmu, a ciki an yi magana azmu, fadlul azimati. Ko menene al azmu? Qasdul imda'i fi ma jazama bihi. Niyan aiwatarwa cikin abin da mutum ya kudure zai yi. Abun nan da ka tace ba abun da ya rage sai azumi. Kawai faɗa masa. Wa min mazahiril Hazmi wal azmi, daga cikin siffofin himma, ba ko himma ba wannan taka tsantsan la'akari, wal azmu da faɗawan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya buga mana misali. Shine annahu istashara ashabahu. Farko dai ya nemi shawarar sahabbansa don ya tato ilimi fil khuruji ila qitalil mushrikin. Kaga wannan mushrikan sun riga sun zo. To kaga wannan yanzu shawara ba da buƙatar sirri, sai a yi tasarari. Kharijal, saboda kana annabi ya nemi shawara, istashara ashabahu fil khuruj ila qitalil mushrikin kharij al Madina. A fita Madina a je a yi faɗa a can waje. Awil baqa, ko kuma mu zauna abun mu a gari suna tafiya mana kallon su. Fiha, a cikin gari. Wal qitalu dakhilaha, mu yi faɗa a cikin gari. Ai kaga mun fi su sanin lungu lungu. Ko da mace sai ta laɓe a kan tsoro. Ga wata rama rama, ga wani tsumma tsumma, ana zaton ba kawai sai da kare ya taɓa akan doki kintin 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 kawai. Ta auna daidai tafiyan dutse daidai mutum na sai dai ta ji dutse, sai dai an ne ji dutse ne ka wuya. Ai kaga an rage wa mutane aiki. Kaga ko me kake ce ga can dutse ne ka ya faɗo masa kafin ya farga ka kai kansa. To haka. To a zauna a yi wannan faɗan ko a fita a same su. Dakhilaha wara'a adam al-khuruj. Shi annabi kansa a shawararsa a ra'ayinsa kada a fita. Ainihin aslahu. Wannan shi fi kyau a zauna a yi faɗa. Tunda ya danganta irin yanayin faɗan. Ba za ka ce yau ba kan gado misalin kaga in kuka sa matsoraci a gaba. Kar kuma mu shiga, ku bari mu zauna nan. Ya danganta a yi da irin faɗan. Ya danganta da ba wanda zai ba da shawara sai wanda ya goge a faɗa. Mutanen nan ga irin makaman da suke da su. Mutanen nan ga irin siffan halittarsu. Mutanen nan ga irin kaza ɗinsu, ga irin kaza ɗinsu. Don haka nan mu maƙe a gari za a iya yi musu. A'a, mutanen nan abin da ya kamata sharri ne duk inda suka goga sai sun yi tari. Mu je a waje, a gurza a waje, duk masifar su ta ƙare a can, ta ƙare a kan mu, ba ta taɓa mana iyalai ba. To ya danganta da gwani a faɗa shi zai leƙa ya zo ya ce kaza. To annabi a hangensa ya ga yaƙi, ya ga mutane, Ya ga menene an siffata masa su, yake ganin kai kada a fita shi ya fi. Kada a fita. To wannan kasan ba zai faɗi shi kaɗai kada a fita ba, sai an samu masu ra'ayi irin nashi. Musamman wannan ce gaskiya ne ka a fita, gaskiya ne ka a fita. To waɗanda suka je Badar da waɗanda suka je kaza, ‘yan hamasa, mu zo kawai mu zuba musu ido har su shigo cikin gari. Wara'a aksarul ashabi al-khuruj. Mafi yawan sahabbai suka ga a fita. Ai ka ga na filin faɗa ne. Wa wafaqahu. Sai ce to shikenan a fita. Fa dakhala baitahu, ya shiga gidansa, fa labisa alata harbihi, ya sako kayan faɗa. Wa kharaja. Falamma kharaja ainihin ra'auhu suka gan shi kazalika taraja'u wa tazaru. Ko da suna irin mutanen da za ci kai haƙuri ka a fita, kai ta haƙuri ka a fita, su fara kuka, a fitan kawai magana kuka bata taso ba, mu je. Da suka ga da gaske ake faɗan nan sai suka lalace, a mun yadda da abin da ka yadda da shi. Tunda dai a ra'ayinka ka ce ka a fita, ko kuma a'a dattawa ne suka dinga matasa faɗa, kun gani gashi nan annabi yana son a tsaya a yi faɗa ka gashi nan kun sa ya canza ra'ayinsa, ku ba kwa tunanin kun saba wa annabi, yayye yayye wa ya mutu wa ya tashi. Har matasa suka da suka ce ya rasulullahi mun yadda da abin da ka faɗi, mu zauna a gari. Ce ina jaffal kalam. Walakinahu aba an yataraja. Ai kawai an riga an gama faɗa yi za a yi. Fatajalla hasmahu, kaga himma. Wa azmuhu, ga himma yayi nazarin abin din, yayi duk tanadi, sannan ga himma ya ce a faɗa kawai. Wa qala la yanbaghi li nabiyyin labisa la'amatahu, bai kamata ga wani annabi ba daga annabawan Allah ya sa uniform ɗinsa an yada'aha hatta yahkum Allah bainahu wa baina a'da'ihi, sai Allah ya yi hukunci tsakaninsa da maƙiyansa. Wannan ne mutanen mu matsafan wurin mu suka canza, wai an ciro ƙasa sai ta sha jini. To in dai wannan ne suke yanke, to ba haka yake ba. Wacce irin wuƙa ce za ce in ta fito sai ta sha jini? Ya riga ya fito da wuƙarsa, dole sai dai an kawo masa tsuntsu ko an kawo masa kaza ya yanka, in ba haka ba yau ba lahiya. To wannan za ku je irin waɗannan ƙauraye suna irin wannan magana, magana banza ne. Wannan himman faɗa ne, in aka shirya za a yi abu to sai an aiwatar. Wuƙa ba ta da ainihin abin nan ba ita take iko kanta ba, mai wuƙan ne yake iko kayan shi. To wannan kenan na huɗu ya ƙare, sai na biyar. Talabun nasari min ghairi llahi khidlan. Neman nasara ba daga Allah ba asara ne, taɓewa ne. A je a nemi shawaran wani boka, ko a je a nemi shawaran wani jahili, ko a je a nemi shawaran wani abin da ba haka ba, abin da a nemi nasara daga gare shi, wannan kan halaka ne. Min ghairi llahi khizlanu. A ce za ku yi wa'azi sai da ku yabo ‘yan tauri? In dai ba za ku iya kare kanku ma daga wayannan mutane to ku bar wasu. Imanin ku ba ku da imani, amma ce sai kun yebo wasu wayannan. Abin da yasa ake neman hukuma dan a yi menene a zube cewar su ga cewar ba ku zo da kayan faɗa ba, ba ku ne kuke fitina ba, ga masu fitina can, to sai ku ebo jami'ai ku ce gashi ku zo a gaban ku za mu yi wa'azi. Wanda ebo yan sanda ai kasan bai niyan faɗa ba. Ya ɗebo yan sanda ko ne yan doka, eh to gashi nan ku gani wa'azi muka zo yi, ga maganganun da muka yi, ga menene da muka yi, amma ba za a ce to a ebo yan sara yan menene da gora da waye da waye a nemo wa'annan ne za su da gurayensu da layansu. Sallaji kan wani kawan da ake ce kai eh shi an ce matashi ne. Zai je ya shiga gari ya nemo samari makaranta kura ce ku zo mu je, ku zo mu je bariki ku yi mana kam ɗinmu. An saukan Qur'ani ai karce to ku yi du'a'i. Ya ce ne Ahlus sunna ne wal jama'a. Ku bar ganin waɗannan ƙarnan da muke tare da su masu wuƙaƙen nan masu buraye na hanna ne. Mu ba mu san inda mutanen nan suke ba sai da su, su kuma sun san inda suke, yasa muke sa su a gaba. Ba muna sa su a gaba ne ba saboda layin suna da amfani. Oh, To ganan ko kaɗan mun dogara da Allah. Allah muke so a karanta Qur'ani, a yi saukan Qur'ani, a yi du'a'i, mu danna daji. Wal mansuru man nasarahu Allah. Wal makhzulu man khatalahu Allah azza wa jalla. To ai shikenan nan za a kwana. Na'am. Hmm? Na hidayatul ard na uku. Mai ya?